Safiyar yau ne muka ci karo da martanin wani mutumi zuwa ga Kannywood a cikin fushi, inda ya amfani da wannan hoton domin su martani. A kwanakin baya, ko in ce ma a kwanaki kwanakin nan, wani bawan Allah ɗan Hisba ana zargin shi da ya yi lalata da wata yarinya a hotel. To, akan haka ne mutane da malamai suka yi shiru ba su yi magana a kan abun ba. To, a cikin jaruman Kannywood wasu sun fito sun yi magana sun ce idan da a ce su ne ake zargi haka, da yanzu duniya ta sani kowane malami ya taso ya zagin su yake yana la'antar su, yana faɗin aibinsu. To wannan magana ta ɓata ma wannan bawan Allah rai, shi ya sa ya ɗauko wannan hoton domin ya zo ya yi martani da shi. Ga abin da yake cewa akan wannan hoto, ya ce ban taɓa sanin cewa Kannywood ba su da kunya ba, sai akan wannan abu da suka zo suka yi cewa wai idan da su ne ake zargi da abin da wannan ɗan Hisban ya yi, da yanzu duniya ta yaɗu malamai sun fito sai magana suke yi. Amma wannan malamai sun ƙi yin magana, sun yi shiru, sun yi biris da abin saboda nasu ne, su abin nasu ne. Kaga kenan malaman su suka yi abin. Wannan magana ba ta yi daɗi ba, ba ta mun daɗi ba, kuma na san duk wani musulmi na ƙwarai ba ta mai daɗi ba. Shi yasa na fito a ci na nuna muku cewa ku tun fil azal, tun tuntuni, tun kafin duniya ma ta waye, ku kuka lalata yaran mutane. Saboda ba tun yanzu kuke lalata yaran mutane ba, za ku je ku ɗauko yaran mutane a cikin mutuncinsu da darajarsu da tarbiyyarsu, amma ku kawo su Kannywood su koma ba su ganin mutuncin kowa, ba su tsoron kowa, ba su girmama kowa, ba su tsoron Allah, ba su jin kunya su iskanci a gaban kowa. Yanzu kalli wannan jaruman Kannywood ɗin, ba kowa ya san su ba. Yaran zamani yanzu ba su san su ba, ko tsohin ma da ba kowa ya san su ba, ba kowa ya san sunansu ba. Amma tun a shekarun baya suke iskancin, suke fitsararsu, suke yawo tsirara, suke yin abubuwa tsirara saboda su ne jaruman farko wanda bidiyon su na tsirara ya fara fitowa da hotuna. Yanzu kalli wannan, wannan ba shigar mutunci ba ce ba, kuma ba haka kuka ɗauko su gidan iyayensu ba, ku kuka mai da su haka. Mutumin ya ƙara da cewa akwai wani shi ma a cikin Kannywood da ake kallon shi ne mutumin kirki wanda ake ganin ba zai aikata wani abu ba. Amma kuma sai gashi daga baya bidiyon shi ya fito da shi da wasu mata a beach, ma'ana bakin ruwa. Ba kowa bane ba wannan mai shinku ya bayyana sunan shi a cikin wannan martani nashi da yake yi. Sai kuma ya ce sai kuma kwanakin nan an yi sa ƙara tabbatar mana da su jahilai ne, kuma ko da suna ilimi masu ilimin cikinsu ba su da amfani. Inda Aminu Sharif Momo ya fito yake cewa wai da a gina masallaci ko da masallacin da ake ginawa gwara a ce kuɗin a cikin fina-finai ake saka su ya fi. Mutum mai ilimi musulmi zai aikata wannan abu, ya furta wannan abun cikin mutane. To ku daina kallon ku ana masu ilimi, wai masu ilimi ne ku, ko kuma kuna faɗakarwa ko kuma kuna wani abu, ba abin da kuke iya illa saɓon Allah. Kuma maganar zargin ku da ake yi, ku daina maganar zargi ake ba zargin ku ake ba. Zahiri ku abun ku a bayyane yake, duk wani iskanci naku a bayyane kuke yin shi. Wannan shine ƙarshen martanin da wannan bawan Allah ya yi. Mu ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara shirya mu.